To wannan in ka zo irinsa da shi ba mamaki. Mu ko sai aka yi haka yake kurin ba wata magana akan sa za mu yi aiki. Saboda haka kaza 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 aka yi aka yi aka yi, ana ta gyare gyare, ana ta gyare gyare, ana ta gyare gyare, har aka zo aka yi zaɓen wakilai kuma na duk Najeriya suka zo suka yi kuma suka yi musayya kan wannan, suka kare suka ce eh, mun yi tsarin mulkin Najeriya akan irin yadda na ƙasa kaza yake, wanda tarihin mu daban da nasu sam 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 sam, babu abin da ya haɗa mu da su. Na ɗaya kenan, kuskure na ɗaya kenan. Na biyu, wato abin da ya kamata a yi a lokacin, ba dan ba watakila ba dan a ce da mu mulkin soja ne shekara 3 za ku yi, lalle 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 a ya kare, babu ƙari babu da ragi, shi kenan. An ce wani abu shi dikiri ne, kuma Allah ne ce za ka ba da maka ƙara lokaci ko ka rage ko ka ce haka aka ce. To abin da ya kamata a London ni nake ta tunanin muna da mutane da yawa a Najeriya, dukkan Najeriya, ba wai nan arewa kurun ba, wato wanda suke sun riƙe ƙasar nan shekara da shekaru, tun san tarihi, kuma suna da tsarin mulki ma rubutacce irin nasu daban-daban daban-daban daban, kuma sun san tarihin ƙasar nan bisa ga harshen su da addinin su da al'adar su da abin da ke akwai da cinikin su da irin arzikin su da irin shiga duniyar su da mahalitar su da kuma irin nasu, wanda yake misalin cewa da farkon fara abin da ya kamata ma fara yi a ce mun naɗa ku, ku ne misalin kwamiti wanda ke misalin muke so ya zagaya bincika ga misali muke so ku, amma ku zagaya kun ba ku wata kaza, ku zagaya ku yi tambayoyi iri kaza iri kaza ga mutane, ku sa da su, kowa a sa da shi, kada a wulaƙanta kowa. Na tabbata za a sami hikima, domin ni daga sadaka fara aiki da mulkin wannan na Najeriya zuwa yanzu, na game da mutane da dama waɗanda suke misalin cewa ko kaɗan matsammaci sun fahimci al'amuran fiye da ƙare ni da irin yadda suka ƙare ni ba. Kuma wato hatta misalin cewa mutanen waje ɗin, wato yadda suke kallon tsarin mulkin namu da irin yadda misalin wato mulkin namu yanzu yake misalin cewa in ka dube shi za ka ga ban an gina shi akan na wata ƙasa, kuma sai aka gina shi akan mulkin wato rufe bakin wanda duk ake jin ransa zai ɓaci. Shi ne manufa. Da an ce mutum ya ko ya asara mukami, sai kuma a ƙoƙarin misalin maza maza ba shi mukami dan dai shiru. To in aka ce za a yi haka, ka gani, to balantana sauran maganganu da suka bullo na misali ka zaɓi gwamna ko ka zaɓi ɗan majalisa, shikenan sai kun gama duk wahala ku da kuka yi, sannan kun ci kun yi hayaniya ku, kun yi nasara ku, kun yi wane ne naku, hana sannan daga baya ce yanzu kuma shine mulki, ba ruwa da jam'iyyarsa, ya kore ku, ya zage ku, ya wane ne, yadda ya ga dama shikenan, su ne mulki, menene menene menene. Kuma mummunan abu mai ban sha'awa shine
Mummuna kuma da ban sha'awa.
Eh, da ban sha'awa ba. Mummunan abin shine bayan ya zage ku, ya gama ci muku mutunci duniya kaf, har sunan iyayen ku ya kama ya faɗa, har shi ya faɗa sadda yake tawayan da abin yi kusa karewa saura, wato ana shirin a salatu, sai ya fara cewa aiwa Allah, aiwa annabi, a dubi haƙuri, aiwa abin sha'awa. Wato shakiyancin ya kai, wato kuma yanzu duk abin da aka yi maka nan, duk kafircin da aka yi ma, duk ragin da aka yi maka, kamar ce ka dubi Allah, kai wa annabi, kai sarkin haƙuri ne, kai wane ne wane ne wane ne wane ne wane ne, ka gane ko? To in ka Najeriya ka za a zauna, wato sai mutane su ta hanyar tsarin mulkin Najeriya su yadda suka dama, kai ɗin kai musu wahala ka kare kaf, sai ka kare kaf, sannan su ci maka mutunci. Duk ilimin suka sani na naka na iyayenka da hankalinka da duk abin da ka gada, a ci maka mutunci. Sai lokacin ya kusa ƙuri'a a gaba kowa sai kai, kuma kai ɗin nan kai ne da ya kamata a bi kanka, ana a ce kuma ai kai na Allah ne, ai an san kaza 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 kaza, kuma kai kuma ya so ake wai sai ai sai a hakura. Wato yadda ka san wato amai da kai gwarin gwasaro.
Dole ko suna amfani da hadisin nan ne da aka ce malamai magada annabawa.
Annabawa sun yi hayaki suka yi, aka sossoke su ma da mashi. Ina ce Annabi Musa jefa shi ma aka yi a cikin kogi, aka wurga shi cikin ruwa. Wani zance ne ko da zamani annabi wani laye mutum ne wanda misali sai Wato dan gata?